Abin da ake nufi da ƙazafi shine arramyu bi fahishati zina aw liwat. Arramyu bi fahishati zina aw liwat. Mutum ya jefi wani da tuhumar ya aikata alfashen zina ko kuma ya yi liwaɗi. Mutane sun haɗa liwaɗi, in mutum ya ce wane ɗan liwaɗi ne, da shi da hukuncin zina mutum ya ce wane mazinaci ne, sun haɗa su a wuri guda saboda dukkansu Allah ya kira su alfasha. Wala taqrabu zina innahu kana fahisha. Liwatsi ma Allah ya kira shi da alfasha. Walutan idh qala liqaumihi innakum lata'tuna alfahisha. To wannan yasa sai suka ce hukuncinsu ɗaya ne a wajen tuhumar da za ka yi wa wani akan ya aikata. Wannan shine abin da ake nufi da ƙazafi. Ko kuna rigima da wani ka ce masa mazinaci, ko ka ce masa ɗan luwaɗi, ko kuma ka ba da labari ka ce wane ya yi zina, ko ka ce wane ya yi luwaɗi, ko kuma ka ce wance ta yi cikin shegi, ko kuma ka ce wane shege ne bai da uba na halal. Duk wannan shi ne ƙazafi. Ana fahimta? Ba dole ba ne sai ka ce wane ya yi zina rana kaza a wuri kaza shi da wance. A'a, idan ka kira shi da sunan abun ka ce wane mazinaci ne, ko ka ce wane ya yi zina, ko da baka faɗi yaushe kuma da wa ba, ko ka ce wa wata ta yi ciki na shege, kowa san mai ma'anarsa, ko ka ce wa wane shi ɗan zina ne, ko ka ce wa wance ta haifi ɗa ko ta ɗauki ciki ba da aure ba, duk dai abin da zai iya nuna ma'anar ka karya mutuncin mutum ta hanyar jingina shi da alfasha, ko ta zina ko ta luwaɗi, wannan shi ne ƙazafi. An fahimta ko? Ƙazafi yana ɗaya daga cikin miyagun laifuka a musulunci. Ka yi amfani da harshenka, ko ka yi amfani da alƙalaminka, ko ka yi amfani da 'yan yatsunka ka tafa, ka rubuta ko ka furta cewa wane mazinaci ne ko wance mazinaciya. Wannan abin shi ake kira ƙazafi. Laifinsa yana da muni a musulunci. Duk wanda yake haka ko ya yi haka, Allah ya ce ya tsine masa. Kar mutum ya ɗauka abu ne mai wasa, abu ne na wasa, ka ce wane ɗan iska ne, ko wance ‘yar iska ce, ko wance ta yi ciki, ko wane ya yi wa wance ciki. Idan ka yi wannan ta hanyar ƙazafi wanda baka da dalilai da za su iya tabbatar da abin da kake faɗa a shari'ance, to Allah ya ce kai tsinanne ne. Ko da a wurin mutane suna ganin ka mutumin kirki ne, to kai tsinanne ne a duniya kuma kai tsinanne ne a lahira. Allah Maɗaukakin sarki ya ce innal ladhina yarmuna al-muhsanatil ghafilatil mu'minat, lalle waɗanda suke jifar kamammun mata waɗanda ba su san da wani abu na aikata laifi ba, kuma muminai, lu'inu fi duniya wal akhirah, an tsine musu a duniya kuma an tsine musu a lahira. Walahum azabun azim, kuma azaba mai girma tana jiransu. Wannan shi ya nuna cewa kazafi yana cikin kaba'irai, don ɗaya daga cikin yadda ake gane laifi yana cikin kaba'irai shine a ce an tsine wa wanda ya yi, ko a ce an tanadar da azaba ga wanda ya yi. To kuma duka biyun sun tabbata ana. Mutanen da bakunansu ba sa da tarko, mutanen da bakunansu ba sa da kwaɗon rufewa, Suke sake akan mutuncin mutane suna cikin haɗari ƙwarai da gaske bisa ga waɗannan nasoshi. Mutum ya saki bakinsa akan musulmi ko wata musulma, mutumin da bai aikata abu ba, kawai saboda jita-jita ko saboda wani ya faɗa kuma baka da hujjar cewa abin da ya faɗa gaskiya ce, wanda yana ɗaya daga cikin abin da ya fi komi yaɗuwa a cikin al'umma shine taɓa mutunci. Ana faɗan wani abu akan mutuncin wani, yanzu za ga kamar wutar daji ne. To wannan aiki yana ɗaya daga cikin miyagun ayyuka a cikin al'umma, kuma duk mutumin da ya aikata shi to Allah ya ce ya tsine masa a duniya, kuma shi tsinanne ne a lahira. Idan kana so ka fita a cikin irin wannan, to duk abin da ka gani ka iya wa bakinka, duk abin da ka ji ka iya wa bakinka. Ka ga mutum ɓaro-ɓaro yana zina baka faɗa ba, ka yi shiru da bakinka, Allah ba zai kama ka me yasa baka faɗa ba. Amma ka gani ɓaro-ɓaro ɗin ma ana yi ka faɗa, to a nan duniya sai an kama ka, a lahira ma sai an tambaye ka. A nan duniya sai an kama ka, laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada, sai ka zo da mutum huɗu shaida, kai da kace ka ganin a nan duniya fa kenan. To ballantana a lahira, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kuma abin da ka faɗa shaida ce. Allah ko ya ce satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Wannan abin da ka gani kenan fa tabbas da gaske ne, sai ka ba da shaida a nan duniya, kuma an je lahira sai ka sake ba da shaida idan ka gani da gaske kenan. In ka gani da gaske ka yi shiru a nan duniya ba wanda zai kama ka me yasa ka yi shiru. A lahira kuma Allah ba zai ce me yasa ka ga ana kaza baka je ka faɗa ba. To ina kuma ga wanda shi bai gani ba, bai ji da kunnensa ba lokacin da ake yi, ya ji ta wani wuri ne ko ya karanta, shi kuma ya yada gaba. To shi kuma ya kake ji a nan duniya, ya kuma kake ji a lahira? A nan duniya kai makaryaci ne, fa idlam ya'tu bi shuhada fa ulaika inda Allahi humul kadhibun. Duk wanda ya faɗa bai zo da shaidu huɗu ba a wurin Allah shi makaryaci ne, koda da gaskiya ga ana yi, koda a wurin mutane sun gaskata shi saboda ya kawo evidence inda ya nuna a hoto ko ya nuna video, a wurin Allah shi kasur gumin makaryaci ne. To ko duk duniya su ce kai mai gaskiya ne, in a wurin Allah kai makaryaci ne ba za ka sha ba don mutane sun ce kai mai gaskiya ne.